Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Asirin maƙiya shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana ci gaba da tonuwa a dangane da ziyarar da yake kaiwa jihohi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda maƙiya shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a halin yanzu suke bayyana cewa Abdurrahman Tchiani bai isa ya fito yawo a faɗin jihohin Nijar ba, sai kuma ga shi da ɗaiɗai yana yawo a jihohin ƙasar Nijar ɗin. Kuma a yanzu haka dandazon mutane ne suke fitowa suke yaba shi a dangane da irin mulkin da yake a ƙasar Nijar ɗin. Wasu ma suna bayyana cewa Allah ya sa ya yi shekara 50 yana mulki a ƙasar Nijar ɗin. To a yanzu haka ku biyo mu domin ku ji irin babban asirin da ya tonu a kan maƙiya shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai kai ɗan Nijar ne ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance. Haka zalika ko kai ɗan Najeriya ne kai ma yana da kyau ka saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Asirin maƙiya shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana ci gaba da tonuwa a halin yanzu, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani a yanzu haka ya kamata a ce maƙiya shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani su bar shi haka ya huta, domin kuwa a halin yanzu irin baƙin cikin da suke mai ba za a misalta shi ba. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa tabbas wannan baƙin cikin da ake wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan cewa ya sauka daga kan kujerarsa, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka a yaba masa bisa wannan al'amari da ya yi, domin kuwa ba kowane soja ne zai iya aikata abin da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi ba. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar dole ka so ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, dangane da yadda mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan haka. A yanzu haka mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo kafin ka saurari waɗannan labarai. Shin kana ɗaya daga cikin maƙiya shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ko kuma kana ɗaya daga cikin masoyansa? Ka rubuta mana a comment section. Ga cikakken wannan rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Akbar, tabbas ta tabbata shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani mutum ne da ƙasar Nijar suke ƙauna. Kamar yadda kuke kallo haka, dandazon al'umma kenan daga faɗin jihohi na ƙasar Jamhuriyar Nijar da suka tari shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani a bisa ziyarar da yake kaiwa a faɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ina maƙiyan shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani? Ina maƙiyan wannan mulki na sojojin CNSP? Ina masu cewa shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani ko jihar Yamai ba zai iya fitowa ya yawo a cikinta ba? To ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya fito inda yake ziyartar faɗin jihohi da suke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ina masu cewa ba zai iya fitowa ba? To ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani ɗin ya fito. Kalli yadda al'umma dandazonsu ke yi masa lale maraba, suke murna.
Suke farin ciki da yadda suka ga shugaban ƙasa. Kai wasu ma daga cikin waɗannan al'umma da kuke gani har kuka suke suna zub da hawaye saboda me? Sun ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Ba su taɓa tunani za su gan shi ido da ido ba, to sai gashi sun ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Masu cewa mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar ba sa son Janar Darme Abdurrahman Tchiani bayan karɓar mulki da ya yi. To yanzu me za ku ce a wannan dandazon al'umma da kuke kallo da suka fito suka tari shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani a faɗin jihohi na ƙasar? Duk jihar da shugaban ƙasa Tchiani ya je, dandazon al'umma kenan da suke fitowa suna tarasa. Shugaban ƙasa ya je jihar Tilaberi, mutane sun fito dandazon al'umma sun yi mai lale maraba, jama'ar da ba za a iya irgewa ba. Haka zalika shugaban ƙasa ya je jihar Tawa, al'umma dandazonsu sun fito sun masa lale maraba. Haka zalika shugaban ƙasa ya je Agadas, mutanen Agadas sun fito ya dangana har cikin Arlit. Yanda kuke ganin dandazon al'umma kenan yanda suke fitowa suna tare shugaban ƙasa saboda irin ƙauna da suke nuna shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Haka zalika shugaban ƙasa bayan ya je jihar Agadas ya wuce wannan jiha ta Maraɗi, wanda babu shakka mutanen Maraɗi sun nuna wa shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani fatan alkhairi da kuma murna da suka nuna mai. Haka zalika da ya sauka jihar Zandar da Magarawa sun nuna wa shugaban ƙasa tara ta musamman kamar yadda kuke gani. Tabbas an tari shugaban ƙasa cikin murna da farin ciki, wanda babu shakka hakan yana ƙara nuna cewa duk masu cewa mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar ba sa ƙaunar shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani ƙarya suke yi. Domin kuwa iya dandazon al'umma taronsa haka da kuke gani, wannan waɗanda suke nan ma kenan ba su samu sun shigo cikin fili ba, wanda suke waje su ma masu yawa ne. Tchiani ya tara dubban miliyoyin mutane a ziyarar da yake kaiwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan shi yake ƙara nuna cewa maƙiyan wannan mulki na sojin CNSP, maƙiyan shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani sun ji kunya, kuma kunyar da ta kai su ƙasa. Domin ko cewa suke Tchiani mutanen Nijar ba sa ƙaunarsa. Cewa suke yi ba wanda idan Tchiani ya fito zai iya ɗaga mai hannu. To ga 'yan Nijar wasu ma da ake tattaunawa da su, maganganun da suke faɗa cewa suke ai ba zai yiwu ba Tchiani zai zo su zauna a gida, dole sai sun fito sun gan shi. Kai wata tsohuwa ma cewa ta har tattake ta aka yi, amma haka ta ce ko ƙarfe nawa Tchiani zai kai sai ta gan shi ido da ido. Saboda me? Saboda sun yi imani kuma sun amince sun yarda da irin taimako da kuma yanda ya zo da aniya ta gyaran wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Wannan ƙasa ta Nijar ta shiga cikin wani yanayi tsawon shekaru da suka gabata a cikin mulkin dimokuraɗiyya, amma kuma mulkin dimokuraɗiyyar 'yan Nijar sun bayyana cewa mulkin dimokuraɗiyyar bai amfana masu komai ba face sanya su a cikin wani ƙangi na wahala da mulkin dimokuraɗiyya yi. Sai yanzu suka ga mulki. 'Yan Nijar sun ambata cewa tun da suke ba su taɓa ganin shugaba wanda yake da zuciya irin ta Tchiani ba kuma yake son al'umma. Hatta wannan ziyara da yake kaiwa a faɗin wannan.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda mutane da yawa suke bayyana cewa shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kasance yana da tarin maƙiya a Nijar, haka zalika kuma yana da tarin masoya. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki tun da wuri Domin idan ba haka ba maƙiyansa za su janye masoyansa. Wasu kuma suna bayyana cewa masoyansa ne za su janye maƙiyansa, ba don komai ba illa ganin yadda masoyan nasa suka fi maƙiyan nasa yawa. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke ganin cewa babu ta yadda za a ce maƙiyan Abdurrahman Tchiani su janye shi daga jiki su koma masoyansa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? A dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran, shin kana ganin cewa ya kamata a ce shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi shekara 50 a kan mulki, ko kuma ba ka ganin ya dace a ce ya yi? Mutane da yawa dai a halin yanzu daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suna bayyana cewa tabbas idan mutane da yawa suka fuskanci abin da yake faruwa tsakanin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani da magoya bayansa, to dole maƙiyansa su dawo masoyansa. Domin a halin yanzu tsakanin maƙiya Abdurrahman Tchiani da masoyansa ba a ga maciji. Domin kuwa masoyan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a kodayaushe babban burinsu shine su ga cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya samu ci gaba ta ko'ina. Su kuma maƙiyansa a kodayaushe babban burinsu shine su ga cewa bai samu ci gaba ba a ta ko'ina. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke ta bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka a ƙara samun ci gaba a dangane da yadda mutane da yawa za su samu ci gaba a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kowa yana ta bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya dace a ce a samu ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Wasu da yawa suna ganin cewa in dai mulki ba shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba ne ba, to ƙasar Nijar ɗin ba za ta taɓa ci gaba ba a koda yaushe. To a yanzu haka mai sauraro, kai a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me kake gani? Kana ganin cewa mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shi ne mulki wanda zai gyara ƙasar jamhuriyar Nijar nan da wasu 'yan shekaru, ko kuma ba shi ba ne ba? A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, domin mutane da yawa za su bayyana ra'ayinsu a kai. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.